Wannan rana, SLA Rabi Dan Bayero ya zo da gargaɗi ga kashedi cewa idan ana cin ƙasa a kiyaye ta shuri. Sako ya aike keke da keke cewa dole ne nake ke ringa yaƙe domin jirgin sama ya riga ya yi sama. Bayani yake cewa Sanata Barau shine madubin dubawa, sannan fitilar cin nasarar kujerar gwamna a zaɓen da ke tafi inda nasara ake nema.
Magana ce in dai ana so a ci zaɓe a jam'iyyar APC a jihar Kano yau ba a gobe ba, to ka ba mai girma DSP Barau shine za a ci zaɓe. Amma Allah ya kiyaye rawar kai da rawar kafa da tsoma da haɗa kawuna da kucin kucin irin wanda muka yi a jam'iyyar APC a baya, wanda kuma Allah ya hukunci, Allah ya hukunta masu wannan al'adar suna ji da ransu da lafiyarsu. Yau mai girma DSP su suke da Najeriya a hannunsu. Najeriya tana hannun Allah amma tana hannunsu. Mai girma DSP, duk abin da kake tunani a wannan tsarin Allah ya ɗaga shi ya wuce lissafi.
Kamar kullum, Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin ne ku Kabiru nake.
Barau Malejan zaki, alkhairi madadin doki, Kanawa na ƙudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma shi zai girbe tsaba.
Barau Malejan zaki.
Ruwa alkadarin tafki shi ma daga mali.
Wato shaka babu idan ana da rafin da uwa ke a kowane irin yanayi da sabon juyi, an san layi mai yi wanda babu laulayi a cikinsa. Da yake a yanzu an kusa turmushe a lashe shekaru 2 na jagororin da aka zaɓa a kakar zaɓen shekara ta 2023. Tuni yanzu haka malejin agogo ya waigo yana lissafin saura shekaru 2 a kore na kora da kokarar ƙuri'a da kuma tura waɗanda aka gamsu da amanar su. Daga cikin wanda ya shura shahara a takara ta kujerar gwamna ake fatan ya amsa kira. An zauna an tantance, an ce ba wanda ya dace sama da mai girma Sanata Barau a wannan karni. Shine yake da tsarin haƙuri da tafiya da kowa, kuma komai ya samu nasa na mutane ne. Ba ta ba kan wannan al'amari, an ce mutanen Kano kowa ya yadda. Aka ƙara da cewa shine wanda ba shi da lam'a ko gazawa, kowa ya yarda da imaninsa, wanda ingancin nagartarsa ya kai a ɗaga a ko ina ba za a ji kunya ba. Kamar yadda a wannan rana SLA Rabi Dan Bayero Dan Bata yana mai cewa idan ba a buƙatar a koma gidan jiya, wato a ƙirga asara kenan, lalle akwai buƙatar a dunkule a ba wani kulle-kulle a sa mai girma Sanata Barau a gaba domin shine cancanta a wannan tsari. Kasancewarsa sanata masanin hanya, ba makuwa ko bata a cikin dajin kare kukanka.
Abin takaici, abin bakin ciki, wanda yake jihar Kano da Northwest kai da Najeriya ga baki ɗaya ma, kamar yadda nake gaya maka, mutane suka je na faɗin wasu kalamai marasa daraja na rashin mutunci, domin duk mai mutunci ya san cewar da ba don girma DSP Dr. Barau I Jibrin da yanzu ma ba a magana APC a jihar Kano. Amma mutane manta karatun jiya suke yi. Hayin hagu, kada ka manta an taɓa zuwa an ja tunga, mutane suka nuna ƙiyayya, Allah ya sauka da darasi. Duk wanda suka nuna ƙiyayyan nan da abin da duk suka shirya suka yi nan suka yi nan, amma Allah subhanahu wataala suna ji suna gani. Mai girma DSP shine kaɗai mutumin da ya yi ƙoƙari ya kawo wa jam'iyyar APC, ya fitar da kunyar jam'iyyar APC. Daga shi banda Kano North sai Alhassan Ado Dogo, wanda shine shi ma jajirce ya iya tumɓukar da guguwar nan ta taho ta wa'annan 'yan ƙungiya. Amma abun takaici, lokacin da 'yan ƙungiya suke ta kutun gwila, suke ta hassada, suke bakin ciki, mai girma DSP in an san an kasa an tsare ranar zaɓen Allah kai mu 2027 ƙarfe 9 na safe, na gaya ma mun gama cin zaɓe. Domin mai girma DSP gwamna ne wanda maza da mata, babba da yaro, matasa, musamman wannan matasan mata da maza, ba wanda ba sa son mai girma DSP a jihar Kano. Daman Kano ta arewa ka ɗauka tashi ce, in ka ɗauki Kano ta kudu nan ma rububin ma ake yi, in ka to Kano Central kuma nan uwa uba kenan, domin duk ɗan cikin birni yana son mutum mai alkhairi, yana son mutum mai tunani, yana son mutum mai hangen nesa. Suna kallon waye wanda in ya zo wannan alkhairin da suke ji a Kano ta arewa. An yi university guda 13, an yi National Open University. Waye wanda ya kawo study center ta Dutsen Ma? Waye wanda ya biya 'yan talakawa ba na coge ba na gaske, ya fita da su ƙasashen Indiya da ina ne da sauran ƙasashe? Waye wanda ya ɗebi ɗalibai ya kai wannan university ɗin ta Kawu Sumaila ta Sumaila? Waye wanda ya ɗauki ɗalibai 'ya'yan talaka ya kai Azuman?
Waye wanda yake da tunanin cewar yau ana koyi da shi maganar qualifying, maganar JAMB, maganar iban 'ya'yan talakawa, 'ya'yan wanda suke ba su kai ba a nuna sun kai? Ba magana dan wani ba, dan magana dan bora ba, dan mowa. Mun ɗauka 'yan sanda, mun ɗauki civil defense, mun ɗauki road safety, mun ɗauki sojoji. Kai, duk wani aiki daga sani ana bayarwa. Mai girma DSP ya ɗauki mutane ya kai Federal Inland Revenue, airport. In ka je iya, wallahi azum, kwanan nan na sauka airport. Kawai abin da zai burge ka, a Abuja, sai ga yaron da da gudu ya taho, ya zo ya tare ni, ya karɓi kayana. Duk wani magana kaza, a je ka je wannan cake-cake aka ce ina zo ka wuce oga. Ka san yaron waye? To yaron dan Bayero ne.
To fa.
Kuma irin wannan alkhairan da muke yi, sai ka je wani waje sai ka ji an ce ai ni wanan ne ta sanadiyar dan Bayero, shi ya kaza ya kaza ya ɗani da DSP aka ɗauke ni aiki. Ina gaya ma, a cikin civil defense, a cikin sojojin Najeriya, ka yanzu wani mutum ya banda ma ba a san irin wannan abubuwan, in mutum ya yi ma wani ba daidai ba, ka kira soja ka ce je ba shi kashi. Duk a irin wannan yaran fa da muka
To amma me kake nufi ka gaya mana? Naji kana ta shan fanya.
Abin da ya bai mun ciwo, akwai mai huddadu. Duk wanda yake jam'iyyar APC ya san hatsarin dan ƙungiyar Kwankwasiya, hatsarin sa Barau. Duk wanda yake jam'iyyar Kwankwasiya, tashin hankalin sa Barau. Shi yasa suke ta gumurzun su shigo ko da yaya, da rigima da kace-kace da karyewa kaba. Kai, in zaka yankan musu wuya ma, in dai numfashin su ba zai fita ba, dan Kwankwasiya yana so shigo APC, domin yana tunanin ya shigo APC dole za a ce a haƙura, Barau kaza, wani kaza. Kuma babu wannan labarin. Ina gaya ma, jam'iyyar APC ta mutane ne yan halaltattun mutanen da suka yadda suka ɗauki, muka ɗauki baƙin jini da cin mutunci da tozarcin da aka yi mana akan mai girma Tinubu. Amma wanda suka ringa wannan tozarcin sun manta da suke cewa mu mahaukata ne tuburan. Mu duk wanda gani a jam'iyyar APC yau ya zo jam'iyyar APC, ka ɗauke shi mahaukaci tuburan. Ko jam'iyyar APC, domin suna ganin suka shigo, in dai sun tsaya an buga, domin mu ba ma tsoro hayin hagu.
Wato ruwa ne kare dan kada suke neman gun tsira.
Suke neman gun tsira, kuma wallahi ba su samu wajen tsira ba, domin mai girma DSP tazararsu da mai girma da mai da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kamar bambancin keke ne da mota.
Ka ku tsirar da yawa.
Kaga ba da bambancin keke da mota, to haka bambancin yake. Saboda haka su a lokacin da yan Kwankwasiya suke cikin tashin hankalin cewar suna tsoron a kara tsakanin APC da NNPP mai littafi. Kana ji na, sun san cewar ana kara wannan zaɓen a matsayin mai girma DSP gwamna mai hangen nesa da za a yi, gwamnan da zai dawo da Kano hayyacinta, wannan da zai dawo da tattalin arziki, mutane baki daga jihohi Sokoto, Kebbi da Zamfara, duk Kano da ce cibiyar kasuwanci.
To amma shi mai hujjajin me ya faɗa?
Shi mai hujjaji rashin albarka da rashin arziki ne. Ai ba daɗi ma ka maimaita mutumin da bai yi magana ta rashin ladabi. Amma mu a tarbiyyar mu mu iya rashin ladabi ba, ba mu iya rashin mutunci ba. Amma abin da jam'iyyar APC take buƙata haɗin kai. Mai girma DSP da babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma shugaban jam'iyyar Prince Abdullahi Dan Sarki da duk wanda ka sani kansu a haɗe yake, ba sun su ɗaya. Magana ce in dai ana so a ci zaɓe a jam'iyyar APC a jihar Kano yau ba a gobe ba, to ka ba mai girma DSP Barau shine za a ci zaɓe. Amma Allah ya kiyaye rawar kai da rawar kafa da gutsoma da haɗa kawuna da kucin kucin irin wanda muka yi a jam'iyyar APC a baya, wanda kuma Allah ya hukunci, Allah ya hukunta masu wannan al'adar suna ji da ransu da lafiyarsu. Yau mai girma DSP su suke da Najeriya a hannunsu. Najeriya tana hannun Allah amma tana hannunsu. Mai girma DSP, duk abin da kake tunani a wannan tsarin Allah ya ɗaga shi ya wuce lissafin. Ba wai maganar wani AA Zaura ba. AA ko yanzu ni a yanki na kaje karamar hukumar Dambatta, saboda mu'amala da kyautatawa, ai an zo an yi structure ta AA Zaura. Amma billahi azum wanda suka kira shi da suka kira su ce mun za su zo an kira su structure AA Zaura, su je ko kada su baka hana mutum ka ce kada ya je abu. Suka je suka karɓo structure, structure tana hannun mu. Saboda haka duk inda za su je, in dai a jam'iyyar APC zaka je kai magana, in dai kai magana APC, in ba magana Barau kake ba, to abinda mutane suke ganin ka za ka raina musu hankali. Saboda sun ba ka sake wahalar da su su zo su yi wannan shirman da aka zo aka yi, wanda aka ja tun gari rigimar G7, kuma muna suna ji suna gani G7 din gaba ɗaya suka fita suka bar mai girma DSP shi kadai kuma ya jagoranci tafiyar. Daman shine jagoran tafiyar shi ba.
Wato yanzu a gama kulli a gobe ma dai nasara.
Wallahi wallahi ina ga mai girma hayin hagu, in Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya, duk wanda ya ce zai ja da mai girma DSP Barau, to ka jajanta masa, in mai ƙara kwana ne zai garzaya barzahu. In ko wanda Allah ya bai shi da.
Hawan jini ne zai gamu da hawan jini. In kuma wanda irin wanda ba masu irin juriyar nan bane ba, to ina gaya ma mutum zai paralyze fa. Yana ji yana gani za mu tafi mu ana jiniya, mun taho da mun je an rantsar da mai girma DSP a Ƙofar Mata Stadium, mun wuce Government House. In ce hayin haƙo je kaka zo mu kafa kwamiti mu je mu ringa jajantawa wa'annan mutanen masu mutuwar zuciya, domin Allah ya hukunta su, amma mu je mu duba su. Domin wannan maganar jam'iyyar APC da ake a Najeriya, magana ake ta masu girma DSP, mutane masu capacity.
To me saƙon ka ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina so in ja kunnen mai huddadu, bakin rijiya ba wajen makaho bane ba. Ya sani kuma ruwa ba sa'an kwando bane. Kuma ya sani mu abin da muka sani a tarbiyyar mai girma DSP, baya son fitina, baya son fitina. Amma fa da ranmu da lafiyar mu muna ji muna gani, ba fa wanda ya isa fa. In dai naƙuda aka haife shi, mace ce ta haife shi, ba ta haife shi da pant ba, ta haife shi da komai ba, siƙen sa ya sauko duniya, to wallahi ba dan da aka haifa in dai mace ta yi naƙuda ta haife shi zai taɓa daraja da muhibban mai girma DSP, ko waye shi, ko mun girmansa, ko mun zara idansa, ko mun munafuncinsa, ko mun kutun gwilarsa, ko mun rashin kunyarsa, ya kalle mu ya ce zai taɓa mai girma DSP, mu zura ido mu ƙyale shi, to mu ai ba mu cika yan halak ba. Ai yanda ya nuna mana halacci a rayuwa, yanda ya nuna mana ƙauna, yanda ya san nashi kuma yake hada da wanda ba nashi ba, yake cewa domin ni shugaba ne.